Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da kasancewa a cikin sabon shirinmu na labarin wasanni, inda za mu kawo muku sahihan labarin wasanni na nahiyar Turai. A jiya ne dai aka fafata wasa na uku a mataki na rukuni na zakarin nahiyar Turan, inda za ku ji idan kuka biyo mu za mu kawo muku yadda wasa ya kaya na daren jiya, sannan kuma za mu leƙa mu duba mu ga ƙungiyoyin da za su fafata a daren yau ɗin Talata. Ku biyo mu domin shan labaran. Domin A jiya ne dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta kai wa Galatasaray ziyara, inda ta samu nasarar doke ta da ci 3-1, yayin da Inter Milan ta samu nasara akan Salzburg da ci 2-1. Ita kuwa Napoli har gida ta bi takwararta ta FC Union Berlin ta doke ta da ci 1-0, yayin da Real Sociedad ta samu nasarar doke Benfica da ci 1-0. Real Madrid kuwa har gida ta bi Braga ta lallasa ta da ci 2-1, yayin da Manchester United ta samu nasara a karon farko na gasar zakarun nahiyar Turan ta bana da ci 1-0. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV draw suka buga da ita da takwararta ta Lens, yayin da Arsenal ta samu nasarar doke Sevilla da ci 2-1. A yau ne dai Laraba za a ci gaba da fafata gasar ta zakarun nahiyar Turai, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona za ta fafata da takwararta ta Shakhtar, yayin da FC Porto za ta kai wa Antwerp ziyara. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester za ta kai wa RB Leipzig ziyara, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City mai riƙe da kambun gasar za ta kai wa Young Boys ziyara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund, Borussia Dortmund. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za ta fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Lazio.